Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Alhaji Munir Ahmad Jimeta cikakken ma'aikacin gwamnati ne wanda i kwashe kimanin shekaru 25 yana gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da lumana har izuwa ga ritayarsa. Ya zauna da mutane da makwabta lafiya, ba a kuka da shi. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya mata guda huɗu. Dukkaninsu Hajiya Safna ita ce mahaifiyarsu. Sunan 'ya'yan nasa Lubna, Shukura, Nurayya. Malam Shehu ƙani ne ga Alhaji Munir Jimeta. Ya ba shi amanar ɗansa mai suna Naufal tun kafin gabanin rasuwarsa. Ya taso a cikin gidan da jin daɗi da kwanciyar hankali kamar a gidan aka haife shi. Alhaji Munir ya tsaya sosai wajen ganin Naufal ya sami ilimin addini da na boko. A gabanin haka ne Naufal isa mu tafiya ƙasashen waje domin ƙarin ci gaban karatunsa. Alhaji Munir Jimeta mutum ne mai matuƙar ƙaunar iyalinsa sosai, baya iya bacci sai ya gansu. Mu shiga shirin ka gan shi yadda yake gudana gadan-gadan.
A wajen ki za mu sha shayi.
A'a, Allah ba na son hayaniya. Waye za ta ni shan shayi?
Ga mu nan.
Saboda me? Saboda ba zan iya ni kaɗai ba?
Haba Umma, ta yaya za ki faɗi haka?
Umma, idan baki ba mu ba, wa za ki bawa? Mu fa 'ya'yanki ne. Ba za ki shagwaba mu ba kamar yadda abban mu yake shagwaba mu?
Umma, ko za ki hana kowa, ni auta ai bai kamata ki hana ni ba.
Shi yasa za ku koma gun abban naku ku je ku sha a can, ni nawa nake sha ni kaɗai, a ƙyale ni ya tsirga min a cikin ciki na. A tafi gurin abba.
Shikenan, mu za mu je, abban mu ai zai ba mu.
A sauka lafiya. Ni da yake daga sama na faɗo ba ni da kowa. Daɗin abin da ya ni na haifa abina ko? Shagwababbun yara kawai ku je can ya ta shagwaba ku. Ba wanda zai ƙara hana ni cin wani abu. Komai na ɗauko sai kun zo kun ƙwace.
Ya ne?
Daga gurin Umma muke, wai mun ci gaba mu shayi mu shawo shi ne wanda za ta ba mu ba mu zo gurin ta ta saba ba mu wani shi.
Ga wannan da zan yau da kofuna. Ɗebo kofuna ba zan ku zuba.
Maza a wani.
Ku zo ku kofuna. Ko ta ɗauko.
Ko ta za ta ɗauko ba ta ci ƙarama ba Abba.
So ta ɗauko.
Wani gida kin fi ma ƙaramar shagwaba.
A'a, ya da sama na. Tana gaban baba.
Abba.
Wai, in tambaye ku tukuna. Waye da mashayi?
Mutu.
Ita da kanta. A'a, ba ita dafa ba. Yawwa, ga.
Ƙarya take, ba abin da ta iya sai bacci.
Ku zuba, ku zuba, ku zuba.
Yau da suka bar gidan nan da sunan kakan ta tashi sallah asuba ba. Sai daga baki ɗaya kowa ya gidan da sallah sannan ta tashi. Kula da sallah.
To,
Abba, wata ma bata tashi ta yi sallar nafila baccin ta kai kamar yadda ka ce mata.
ba ta yi nafila ba?
Ba ta yi ba.
To, kun je ku dakata. Ni yanzu, sai na ji abin da kuka zama musu. Ko? To zan naɗa lauya yanzu a nan.
To,
Kuma alƙaliya yanzu yanzu nan.
alƙali
Abba, ni za ka naɗa.
Ta warware wannan matsala ba.
Abba mace?
Ni za ka naɗa.
Ke kuma kin fiye so ki ce ke?
A'a, ba ke ba. Ga ta nan.
Abba, ni ce.
Ke wai me yasa wani ke so ki ringa a mamman yarinya ga auta na amma ke ki ce ke ce?
Eh, a baba ba wajen su.
Amma dai ke ce autan Umma ko?
Eh, amma ba a wajen su ba, ke ba ke ce babban su ba.
Shi ke.
To, ke yanzu ke zaki alƙalanci. Ko ba haka ba? To, mu gama shi shayi tukuna.
To shi ke.
Wayyo Allah na kai abin da ya min daɗi wallahi.
Wani shi da su.
Ni ce.
Akwai soyayyen nama na wanda aka ajiye mishi.
A ita kura ce.
Ina soyayyen nama na aka ajiye.
Abba, ita ta cinye ba ni ba ce.
Kin ci kin cika cikin ki?
Kin ga buɗe mana mu sha shayi.
Za a siyo wani. Da ɗaure na ɗaurewa kuma ba.
Kin ga ki buɗe mana biredi.
Kaga Abba, za ka sa ta yi min dariya.
Ba komai, ba komai, buɗe biredi, buɗe buɗe ga biredi nan ku ci.
Ga auta kai da kike auta a gidan nan da mun ga ta kanmu. Wai.
Kuna ji? Yuriya, da ke da Shukuriya ko?
Na Abba.
Karɓi.
Mun yi magana da Farfesa. Ya ce da ni admission ɗin ku. Ke ya da ya ce admission ɗin ku ya fito. Amma matsalar guda ɗaya kawai ban san wani faculty aka sa ku ba, wani course za ku yi ban sani ba.
Abba, ni dai muke so mu karanta. Ni da Ladi.
A'a, ni ba sani ba, sai dai ko mun tambaye shi za mu ji wani faculty ne ko?
Abba to ka kira shi ya zo.
Abba, shi muke so mu karanta ni da
In kira shi? To ai bari in kira shi ba, ni da ba a makarantar nake ba, ni ban san me aka ba ku ba. Ko ba haka ba?
Ke ba cin biredi ne?
Ka ba cin biredi ba tukuna, ina zuwa.
Abba!
Zan tambayi Farfesa.
Abba to ni fa.
Ina zuwa.
Kai na Allah da sunan tsofaffi da kike da shi kawai kina wani faɗi da
Amma ai sabuwa ce.
Wai shi a kashe take.
A kace take Abba. To ai
In an jima zan tambaye shi sai in ji kenan me admission ɗin, me aka samu, me aka ba ku.
ni da Abba mu da ra'ayin mu muna ra'ayin mu ɗaya.
To shi kenan Abba, gaskiya mun gode. Allah ya saka da alkhairi Abba.
Me zane za ki?
Ku dakata, ku dakata. Ina ita waya da take?
Mun tana cikin ɗaki.
Yana falo. Ke falo?
Daga ɗago
Oh!
Ina zuwa in zuba. Ya kamata mu aika wajen Hajiya ne. A'a, ya zaki ina zuwa zaki tashi.
Abba, ni fa ni.
Na miki alƙalanci a nan, zaɓen mu za mu aika wajen Hajiya ta kawo mana nama. To ki ɗau girma. Eh, ki ɗau girma ko da. A'a, da shayi zaki ki tafi ai. Ɗau girma.
To gaban da ya cinye shayi na mana.
Ki ajiye farfesun da za a kawo, ba kya so ki ci?
To ai kar ta ɗaukan mu.
Wa ban da kuma ki ba shi na gani wani?
Allah to ni ne zan yi da shayin in ji.
Ke ne ki.
Dana ki je ki ɗauko mana abin da aka ce da.
Yawa. Ki wannan ko. Ci dai mu gani. Gaba da ta.
Abba.
A ki da wani.
Abba ka da faɗa.
Ba kan wata bace? Ga wani Bari ta dawo dai.
Wanda fitinan ne yarinyar. Kana kallo ita ba auta ba amma ta fi kowa shagwaba a gidan nan.
Ki da ba wani ki da
Ni kan ba ruwa na.
‘Yan uwata,
Na'am, ƙanwata.
kin san meye fata na?
A'a, sai kin faɗa. A'a, ba wannan ba. Sai kin gaya min cewar kwalliyata ta yi kyau ko kuma ba ta yi kyau ba. Idan har ta yi kyau, sai in ji saƙonki.
Kwalliyarki ta yi kyau sosai amma ba kwalliyarki ba ce ta fito da kyanki ba. Kyanki ne ya fito da kwalliyarki.
Kai. Kin ga. Ƙanwata, wai ke menene fatanki?
Fata na shine mu samu medicine tare, mu aiki tare, kamar yadda muke tare da ke a cikin gida.
Na gode ‘yar uwata. Gaskiya ne, inda Allah ya halatta auren yaya da ƙanwa su auri miji ɗaya kuma su zauna a guri ɗaya. Da na so a ce mu kasance tare da ke saboda tsananin shakuwar mu. Na gode. Kai, gaskiya iyayenmu ɓata lokacin da suka yi gurin addu'a na roƙon Ubangiji ba su yi a banza ba. Domin Allah Ubangiji ya ba su mu a matsayin 'ya'ya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su rabon duniya da na lahira, Allah ya ba mu abin da mu ma za mu rama musu.
Hakika ‘yar uwata, ko a zuciyarmu tunaninmu iri ɗaya ne.
Gaskiya mun gode Allah da Allah ya ba mu iyaye nagartattu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sakatare. Ina gajiya. Yau wata ne ko?
Lafiya lau. Eh, wayannan su ne abubuwan da aka samu damar gudanarwa jiya da baka samu damar fitowa ba.
Okay.
Amma dai Allah ya sa lafiya.
A lafiya lau. Lafiya kalau. Yawwa, yawwa. Amma wannan ita daban take da wannan ko?
Awo. Eh, wannan headline din ne da aka sa aka shigo da shi na kamfanin, to ga abin nan ɗin nan.
Eh. Yau to kaga ma wacce na fi sa damuwa da ka same ta nan.
Yawwa.
A tana.
Eh.
Ai sakatare, wato lafiya kalau. Ai ina gida ina hutawa ina shaƙatawa da iyalina, na ba su lokacin su, kuma ina jin matsalar su suna jin tawa. Abin da ya na fitowa kenan kuro, amma lafiya lau.
Abin da ya sa saboda dalilin baka samu damar fitowa ba, kwastomomi sun zo, ka san sun fi so sai kaya idan kana nan.
Haka ne.
Wallahi to saboda dai rashin ka dai abubuwan dai sai dai a gode wa Allah kawai.
Allah sarki, Allah sarki. To ai baka sani ba.
Gaskiya.
Wato irin wannan lamarin da kake gani yanzu mana, misali kana maganar riba. Yanzu da bara din iya ribar da aka samu nawa aka samu?
Eh, an samu riba kusan 2 million naira.
Ba 2 miliyan ba? To ai shine rabon namu ai.
Gaskiya.
Sakatare, shine rabon namu ai, sai mu gode wa Allah. Alhamdulillah, shine rabon mu ai. Sakatare, bari in gaya maka gaskiyar lamari. Wato kullum a duniya ni da ka gan nan kai zaka ba wani labari. Da nema na da tsalle-tsallen da nake da abin da nake samu da koma menene, ni fa ina yi ne fa saboda iyalina. Kuma kai ma ina umartar ka da in Allah ya sa ka kai ga tada ina ka iyalin, ka yi creating wani avenue, ka yi creating time for them. Ku rinka zama kuna tattauna, kana jin matsalolin suna jin naka. Ka fahimta?
Gaskiya ne Alhaji.
Yawwa.
To Alhaji, ai samun irin ku ne a ƙasar nan fa ne abu ne mai wahala fa. Gaskiya Alhaji, ba kowane mutum ba ne zai iya irin wannan abin da kake yi gaskiya.
Eh to, wannan kuma ai wannan ne na Ubangiji, ko ma ce zaɓi ne. Dan sai wanda Allah ya zaɓa zai iya yin wannan. Ni ka gani nan sakatare, wato in ban da addini to ba fa abin da ya kai iyali na muhimmanci a wajena. Daga addini to sai fa iyalina. Amma ban da wa'annan ba wani abu da ya fi su muhimmanci sai addini. Da haka kai ma ina umarta ka da kai wannan.
Gaskiya ne. Amma dai Alhaji, ai mutane sun fi son ganin ka ne a kamfanin nan fiye da kowa.
Ba komi, ba komi sakatare, ku dai ku ci gaba da ƙoƙari.
Eh, keep it up.
To, akwai wani kaya da aka ce an kawo, zan yi ƙoƙari in a tura su sto.
Na. To shikenan.
Eh, insha Allah.
Wannan tura sai kawo takardun su ma shiga.
To, babu damuwa.
Eh, thank you.
Na gode.
Lubabatu. ‘Yar uwata. Me yake damunki? Ki gaya min abin da yake damunki. Idan har biki gaya min abin da yake damunki ba, to wa za ki gaya wa? Kin ga za ki sami kuka, ki gaya min me yake damunki. Shakuwar mu bata kai har za ki iya ɓoye min wani abin da ke cikin zuciyarki ba. Ki duba irin shakuwar da muka yi da ke. Me yake faruwa?
Ni matsala ta da ban samu medicine ba da za a raba mu tare da ke.
Akan wannan kike yin kuka? In dai har kan wannan ne, ki kwantar da hankalinki, kin ji 'yar uwata. Idan har dan wannan ne, zan sanar da mahaifinmu a cikin mutanen da yake hulɗa da su. Ba zai rasa wanda zai iya mishi hanyar da zai samar miki medicine ba. Ki kwantar da hankalinki 'yar uwata. Ba na son na ga kina yin kuka. Kin ga shakuwar da muka yi da ke, idan na ga kina yin kuka, za ki sa ni in yi kuka. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, kin ji 'yar uwata.
Ni ba alkhairi ba ne ba wallahi. Ba alheri ba ne ba.
Saboda me kike faɗa irin wannan abu?
Wallahi ba kaddara ba ce. Ni ba na son kaddara, in har dai kaddara ce da za a raba ni da ke ba na so karatun ma na fasa, ni har makaran ni kwara ma in mutu ma in huta.
Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri baba. Ki haƙuri, kwantar da hankali. Kin san me? Ki shiru, ki shiru. Ki kwantar da hankali, ki zan je in gaya ma daɗin mu. Na san ba zai fasa yin wani abu a kai ba. Ko a irin mutanen da ke yin hulɗa da su. Zai iya samo mana mafita, kin ji? Kwantar da hankali insha Allah.
To, na je na samu farfesa kuma mun yi magana da shi. Saboda haka na samu farfesa ya gaya min cewa admission ɗinku zai fito bai ɗaya. Ma'ana za a gyara shi duk za ku yi karatun iri ɗaya gaba ɗayan ku lokaci guda. Wannan shine abin da ya gaya min. Eh, yawwa. Ba damuwa.
Mun gode daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu iya saka maka da shi. Saboda daɗi kana iya bakin ƙoƙari a kanmu, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya tsare ya kiyaye hanya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan babu komai. Babu komai. Ai abin da ya kamata in gaya muku kullum wanda ya kamata ku fahimta. Ni fa neman da nake yi da abin da na mallaka da kuma wanda nake nema in mallake shi gaba ɗaya. To ni fa na gida ne kawai fa da ku. Kullum ina gaya muku. In dai za ku yi min biyayya ku tsaya kai da fata ku bi ni sau da kafa na mahaifinku, to duk abin da na mallaka kusan naku ne. Mene me wannan abin da a ciki?
Yau kuma karatun littafi ake ta yi?
Wallahi hand out ina nake karantawa. Ke kwa kin zauna kina ta latsa latsan waya.
Kin ga lamba nake nema. Ta ma ki shiga.
Yar autan Umma kenan. To, linke-linke kayan ake yi?
Ya ɗauta manya.
Hello? Eh. A'a, to alhamdulillah, alhamdulillah. A yayi kyau, yayi kyau. To yaya aka yi? Mm. A'a, wannan ba matsala. Ina ganin nan da sati 2 to eh zan turo maka dala 3,000. Insha Allah. Eh. Okay. To alhamdulillah. A to ashe kai ma ka kusa dawowa kenan. To yayi kyau. To Allah ya albarka. Allah ya albarka. A eh a suna wace ce a cikin gidan ne?
Luba ce.
Babur ce? Kirata.
Lubabatu.
Na'am Umma.
Maza zo.
Yar auta manya.
Eh, ina ga ɗaya daga cikin su tana nan. Okay. To gashin to bara mata yau.
Gani Umma.
Dan uwanku ne yake son magana da.
To Umma.
Wato an ma gudu da kan mu ji abin da ake ko?
Wannan yara. Hello? Ga yayin Nuriyam nan.
A'a. Salamu alaikum. Yaya Naufal. Haba yaya, ai ko za a yar ƙure wallahi za mu ƙure ka. To idan ka shirya a fara.
Hello? Ya na fara. Ah, so kake ka yi min wayo? To na ƙi. Oh, kana son ka yi bacci ko? To ba yanzu ba. Ah, wallahi ni dan ta nemi kwana ma muna waya. To shikenan. Gashi.
Hello? Eh, yaya Naufal wakatan kawo Nuriya ce. To shikenan.
Hello? Ya Nufal, yaushe za ka dawo to? To ya Nufal, mu dai muna nan muna jira, ka san muna kewarka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare. To shikenan. Za su ji. To shikenan, Allah ya kawo ka. Sai ka dawo. Allah ya kawo ka.
Yaushe ce zai dawo?
Ranar Juma'a.
Kai, gaskiya na yi farin ciki, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi, ke ni rufe karatun nan ma zan yi. Kawai haba farin ciki.
Ko? Ni ma na fasa wayar.
Wato Alhaji wani abu ne yake burge ni. Wato yadda kake tafiyar da yaron nan, yadda kake kula da shi, babu wanda zai taɓa tunanin ba kai ka haife shi ba.
To ya za a yi? Ai ɗa na kowa ne. Kuma Allah na tuba shi wannan yaro ma ai jini na ne. Ko ba haka ba? Da haka ina ganin a Allah ya yarda mahaifinsa ya mutu ya bar shi kuma gashi dan uwa ne, aikin ga zama wajibi na ne ma ni da riƙe shi. Wannan ai ba wani abu ba ne. Allah to mu kan yanzu wayannan yaran inda maza ne ana sa tare shi wajen karatu. Su wanda suna tare da shi. Babu komai.
Allah dai ya ƙara zumunci.
Amin amin. To, Allah ya muku albarka. Ina ita ne ce?
Ta shiga bayan alwala.
Allah take? Alhamdulillah.
Ta shiga ban ɗaki ta je ta yi alwala ta zo ta yi shafa'i da wuturi kamar yadda ka umarce mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To gaskiya Hankali na ya ƙara kwanciya da irin tsarin da kuka ɗauka yadda nake umartar ku da shi. Kuma yin haka lalle kan zai sa kowane lokaci ne ma kasance mai ci gaba da muku addu'a. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya haɗa ku da mazaje na gari.
Amin.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin Abba. Abba, idan mu maka biyayya ba, wa za mu yi wa? Kana ba mu tarbiyya iyakacin bakin gwargwado. Allah ya ba mu ikon saka maka da alkhairi kamar yadda ka umarce mu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba.
Nuriya, kin yi alwala ko?
Da yawa. Ni a gida.
To alhamdulillah. Gaba ɗaya ku dai ba wata matsala, ba abin da ke damun ku?
Ba komai Abba.
Abba, ba abin da ke damu. Ina cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Kamar yadda na umarce ku da ke gaya muku cewa kowane lokaci za ku kwanta barci to ku kasance kuna yin alwala. Kuma kada ku manta da karanta ayatul kursi. Karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Wannan ina so ne kuma ku kasance masu yi dan zama lafiya da kuma tashi lafiya da kuma horo da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kare mu.
Amin Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin Abba.
Yanzu mu karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, ni dai zan fita. Ke baki ma ji ba ai wai menene ma wace kalmar magana ce Hausawa suke faɗa? Cewa ko menene Allah ya dare gari ya waye aka ce?
Ta ci aka in ka ji gudu to da labari.
To da labari.
To ya aka yi?
To albishin ne zan yi miki. Wannan yaron ne ya kusa dawowa.
Allah Alhaji.
Eh, ya kusa dawowa.
To wannan fa shine nesa ta zo kusa.
Ƙwarai da gaske. Nesa ta zo kusa. Ƙwarai da gaske. Nesa ta zo kusa. Eh,
Yaushe zai dawo?
wato ina zaton watakila wannan juma'ar mai zuwa zai dawo.
Wannan juma'ar?
Eh, in ko ba ita ba to waccan ta sama. To kuma kin ga ko ta sama ce ma kwana nawa ne ya rage?
Gaskiya dai.
Yawwa.
Kai to lallai kan lallai a zan gaya wa ƴan uwansa za a sha murna.
Eh, ƙwarai da gaske a gaya musu. Amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Kada fas je su ce za su yi masa waya ce musu da ruwa ta tsaraba.
To Alhaji ɗalibi ina ga wani kuɗin tsaraba.
Da kuɗi a hannunsa ba na tura masa kuɗi kwanaki ba. Ko kin manta ne?
Ka tura min kuɗi, ai kuwa ka san dole a yi musu wannan kuɗin na tsaraba ka tura.
A ƙwarai da gaske. Au. Har da kike nan. A'a, na shi ne sai dai kawai ku ɗora masa nauyi. Eh.
To, a da lafiya, Allah ya tsare.
To sai na dawo. To madalla.
Wai wai lallai suna wafar sai gida. Luba, ina kuke?
Libabatu, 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 albishirinki.
Shukura, me ya faru? Goro da madara da zuma.
Ko da yake ma ba zan gaya miki ba. Har sai kin bani tukwicin.
Zan baki dama gobe da safe ki zaki fara zuwa ki gaida Abba da Umma.
To, ranar Juma'a ita ce za ta zama mana babbar rana a cikin gidan nan. Domin kuwa muna da babban bako. Yaya Nufal zai dawo.
Yayi Naufal.
Okay.
Ciki kamar zan mutu yaya na ya dawo.
Na fi ki farin ciki.
Yayi, kaga yadda kai wani bulbul kai kyau? Cute.
Ya zama bature. Duka ya canza zama bature ba? Ya yi kyau sosai.
Wallahi ya ƙara kyau.
Oh, that is great.
Saboda jin daɗin da muke a nan cikin gidan, ko kiyashin da yake kusa da gidanmu ya sani saboda san da abban mu yake yi mana.
Wannan gaskiya ne.
Ya, ai muna cikin farin ciki da walwala. Kuma kowa ya san muna cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Wannan ma shaidawa ne ko?
Kuma ka san babban abun farin ciki? Bayan Umma da Abba suna kula da mu, gashi kai ma ka zo zaka ɗora daga inda suka tsaya.
Ka ai gashi na ga gaba ɗayan ku kun ji daɗi fa, kun yi kyau sosai fa. Yeah.
Ai kowa zan ya san muna cikin ƙoshin lafiya. Ba don saboda jin daɗi. Babban farin ciki. Gashi kuma yanzu kai ma ka dawo, kaga farin ciki mu dole ne ya ƙaru.
You're too funny. Let's go, please.
Wa alaikum salam. To. A'a, maraba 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 mutanen Turai, san da zuwa.
Yeah, what's up?
A'a, lallai to bismillah. A'a, lallai sannunku.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya komai?
A lafiya kalau, an da lafiya.
A lafiya lau.
Kai, to sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ya hanya?
A lafiya lau.
Ya karatu? Da fatan an yi lafiya kuma an gama lafiya.
A komai lafiya lau?
To ya yi kyau, sannu.
Ya lafiya lau.
Wow, yaya kaga yadda kai kyau kuwa?
Oh, serious? Thanks, na gode sosai. Thank you.
Yaya, ka san me?
No? Really?
Ka yi wani bulbul da kai.
Allah!
Allah kuwa.
Thank you so much.
A yanzu dai kuma shikenan, kaya kaya ya ƙare, ga dai ɗan uwanku ya dawo, shikenan ba sauran wani abu kuma ko?
Yaya, yau kwana za mu yi muna fira da kai.
Oh, akwai a lot of stories da nake son in sharing with you guys.
Ya, ni za ka fara bawa labarin domin na fi ta kusanci da kai ko?
To, kin ji ki.
Na ruwan kalan dangi.
To shi kenan.
Kin ji ki ke kuma.
Zan ba ku gaba ɗayan ku.
A'a, ba za a kwana ala labari ba. Yayo doguwar tafiyar nan ya gaji kuma a zaunar da shi ya kwan a zaune?
Haba Umma, yayanmu ya yi tafiya tsawon shekaru kuma yau ya dawo ki ce wai ba za mu yi hira da shi ba.
A'a, a dai bar shi dai ya je yanzu ya wanka, ya zo ya ci abinci, kuma sai a ɗan taɓa hira, a bar shi ya kwanta ya huta, ko ba haka ba?
To shi kenan.
Sannan dab da zaka zo ɗin nan, abokin business ɗin Alhaji ya kira shi, ya iso gari, lallai ana son ganinsa. To shine ya tafi, amma na san duk inda yake hankalinsa yana gida. Insha Allah. Sannan akwai albishir da zan maka, amma ba za ka ji a bakina ba sai mai abu ya zo. Amma fa za a bani tukwici mai tsoka.
No, zan ba da tukuici sosai.
Tukwici.
Yeah.
Yaya na.
Yayi, mu je in kai ma akwatin ka ɗaki.
Yaya na.
Okay, thanks. To, it's okay.
Mai tsoka.
Yaya, za mu zo fa. Za mu zo mu taya ka hira saboda za ka ba mu labari.
All right. Okay.
A'a, tukunna a bashi ya je ya wanka ya ci abinci sai a yi ta yi, ko ba haka ba?
To shi kenan Umma. Umma.
Ikon Allah.
Thank you.
Ku bi wannan kai mishi akwatin.
Oh, honestly, na ji daɗin dawowa ta gida. Gaskiya, I'm so excited. Na dawo, da na dawo Najeriya, kuma na zo cikin family ɗina. Kuma na daɗe, I can't even remember when last ma na yi na sa kaftan. Na ji daɗi sosai. Hold on. Please, ina son ku bani labarin tun kafin bayan na tafi Turai har yanzu da na dawo. Me ya faffaru a gida, environment, everywhere.
Za ta baka labarin duk abin da ya faru.
Babban labari mafi rikitarwa wanda ba za mu taɓa manta da shi ba a tarihinmu shine faruwar jefa bam a cikin makarantarmu. Allah ya sa muna cikin masallaci ni da 'yar uwa Taliba. Ga network ɗin makarantar gabaki ɗaya ya ɗauke kai, mun shiga cikin matuƙar tashin hankali.
Ƙwarai da gaskiya ya, saboda ranar da suka kira Abba suke bashi labarin, hankalin kowa na gidan nan ya tashi. A lokacin da labari ya zo wa Abba, hankalinsa ya yi mugun tashi saboda babu sabis kwata-kwata da zai samu ya jiyo muryarsu kuma ya ji lafiyarsu.
Gaskiya, kun experiencing ɗin abu mai ɓacin rai honestly. Allah ya sayar nan.
Amma dai alhamdulillah tunda ba abin da ya same su, wasu kuma waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu.
Amin amin.
Amin ƴar uwata. Kai, ina farin ciki wallahi dawa kai yaya.
Yaya, me ka kawo mu?
Yeah. Wow, you go? Na kawo miki chewing gum.
Oh, chingom.
Yeah.
Yaya, to ni kuma ina ta tsarabar. Me ka kawo min?
Ke, na kawo miki idon matambayi.
Yaya, ka tuna min dariya ko?
Yaya, ina Teddy ina da nace ka siya mu.
Yana Singapore zan je in ɗauko miki.
Teddy.
To alhamdulillah, Naufal. Na san cewa a dawowarka wato ka zo katar da labari mai daɗi da mara daɗi. To amma wannan ba shi ba ne abin da za a yi la'akari da shi. Kawai a yi la'akari da abin da ake fuskanta da kuma abin da aka tarar. Abin da nake so da kai, kada ka yadda ko da wasa, kar ka saki wani ya san cewa ba ni na haife ka ba. Ka fahimta ko?
Okay, yeah.
Kar ka saki wani ya san cewa ba ni na haife ka ba. Ka fahimce ni? Kar ka saki wani ya san cewa kai ba ɗana ba ne. Daga Hajiya sai ni sai kai, mu kaɗai muka san wannan. ‘Ya'yana ma ba wanda ya san wannan, su a ganin su kawai ɗan uwansu ya dawo. Eh to ɗan uwa ne, of course ɗan uwa ne. Amma ba wai ni na haife ka ba, to kar wani isa ni, ba na san wannan. Ka fahimce ni ko? To wannan shine abin da nake so ka sa a ranka ka kuma raya. Kar ka bari wani ya ji.
Oh, Abba ka ɗauka cewar wannan magana tamkar an kai ta makabarta ne an binne ta. Nobody will heard about this, insha Allah.
To, a tun kafin ka shigo akwai plan da nake da shi. Wato wayannan kamfanukan nawa da na ƙarfe da na atamfa da na zare, su nake so in danka su a hannunka ka ci gaba da kula da su. Ka fahimta ko? Kuma ina so ne wato ka kaddara kamar kai ka mallake su. Domin duk abin da zan yi, ni zan yi ne da zuciya ɗaya kuma in danka su a hannunka. Ka fahimta? Ka ci gaba da yin abin da duk ya kamata, duk abin da ka san zai kawo ci gaban kamfaninnikan nan kowanne ka yi su kamar kai ka gina su da aljihunka kake gabatarwa. Wannan shine abin da ke so ka yi, ka kuma kula da abin da ka karanto.
Watan a karon farko ni maraya ne, kuma ka zo ka mai da ni mai uwa mai uba. You give me all necessary support kuma yanzu gashi ka zo kana mallaka min irin wannan abubuwan.
Ai Naufal, ka bar wannan maganar ma. Wannan maganar ma bata ma kamace ka ba. Kai ba maraya ba ne. Ai an ce ba maraya sai rago. Kai ko ba rago ba ne. Ka duba irin shige da ficin da kai da karatun da ka je kai yo ka dawo. Ai rago ba zai yi wannan ba. Ka fahimce ni? Duk dai babban abin da nake so kawai ka dai tsaya a kai da fata kai abin da za ka yi wanda zai fitar da kai kunya kuma ma ya fitar da mu kunya. Ai tamkar cewa kai ba ɗana ba ne, ai ɗana ne. Domin dina ɗan ɗan uwanka yake, ai ɗan ɗanka ne shi ma. Ko ba haka ba? Ban da yafe ka a ciki na ba ne. Amma da kai da ƴaƴana ni ban ga wani bambanci ba. Ka fahimta? To da haka wannan magana kama bata kawai. Duk godiyar da za ka yi, to Allah za ka yi wa ba ni ba. Ka fahimta? Yawwa, duk godiyar da za ka yi Allah za ka yi wa ba ni za ka yi wa ba. Saboda ka fita da hankalinka. Yawwa, kai aikin ka yadda ya kamata ka tsaya kuma kai da fata kai dai ka riƙe amana. Shi kina wanda zan iya gaya maka. Insha Allah.